Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 62 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya ziyarci wannan duniya a karo na farko tun bayan dai zuwansa daular Biyakis. Tun farko mun jiyo Abdin ɗin yana yi wa mutanen Juwaira kashedi cewa wasu gidaje za su iya ɓacewa. To amma a lokacin bai bayyana musu dalili ba. Amma dai tabbas ya gaya musu cewa za su iya ganin ƙofar Echigan ta bayyana. Duk da yake cewa a lokacin yanayin yadda yake musu magana ya nuna cewa baya tsammanin hakan za ta faru. A yanzu mun ga dalili da ya sa ya musu waccan magana. Kuma duk sanda ya buɗe ƙofa ya shigo cikin wannan duniyar, aljanun dabbobi da mutanen da suke cikin duniyar za su iya biyo shi cikin duniyar da ya baro. A wasu lokutan ko da bai buɗe ƙofa ya shigo cikin duniyar ba, aljanun dabbobin suna iya shigowa duniyar. Wannan shi ne ya sa a baya ya yi wa mutanen Juwaira kashedi da cewa wasu gidajen fa za su iya ɓacewa kuma ƙofar Echigan za ta iya bayyana a kowane lokaci a cikin garin. To amma mafi yawan lokaci sai ya fara buɗe ƙofa sannan suke biyo shi. Sai dai kuma saɓanin duk wani abu da ya sani kuma yake tunani, a yanzu ya yi arba da mutane masu kama da shi, shin me ya canja? Muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. To a daidai wannan lokaci, a can wani sirtaccen kogo, Munik ce a tsaye in tana kallon wasu mutum-mutumi biyu. Ɗaya yana tsaye ƙaƙame, idanunsa sun yi fari fat, baya motsi. Ɗaya kuma yana narkewa, fatarsa da tsokarsa suna zagwanyewa kamar kitsen raƙumi a kan wuta. Daga gefe kuma jerin mutum-mutumi ne sama da 100 a tsatstsaye. Kowanne a cikinsu kamanninsa ɗaya sak da Abdin. Laruri tana gefe tana kallon duk abubuwan da suke faruwa. Shugaba, me ya faru? Haka kawai suka mutu? Munik bata amsa ba, domin kuwa ita ma bata gama fahimta abin da ya faru ba. A matakinta ba ta samun matsala irin wannan. Duk abin da ta haɗa ya haɗu. Kwamanda, wannan yaron ƙoƙarin ƙwace fasaharsa yake yi. Tana magana cike da mamaki. Wani zai iya cewa ta yi girman kai da yawan gaske, to amma tabbas ta cancanci ta yi haka. Ko babu komai, wannan ne karo na farko a shekaru 1000 da fasaharta ta samu matsala. Ta yaya haka ta faru? In ji Laruri cikin rashin fahimta. Watansu guda kenan suna aiki akan wannan mutum-mutumi. Wannan yana daga aikin da shugabar tata ta fi mayar da hankali a kai. To amma ta yaya za a ce an samu matsala? Munik ta yi ɗan murmushi. Wannan yaro mai suna Kwamanda ya fara ƙayatar da ita. Tana so ta ga yaro mai ƙwazo. Sai dai kuma a wannan karon ya gamu da bangon da ba zai iya turewa ba. A daidai wannan lokaci sai ɗaya mutum-mutumin da ke game ya fara narkewa. Shi ma ya mutu a gaban idanunta. Sai dai abin bai tsaya a iyakacin nan ba. Ba jimawa sauran mutum-mutumin da ke gurin su ma suka fara narkewa. Cikin ƙasa da awa guda, mutum-mutumi sama da 50 sun narke. Munik ta yi ƙaraji ta daki teburin da ke gabanta da hannu. Teburin ya narke zuwa dusa. Aikinta na wata guda kenan ya tafi a banza. A wajen ta yanke shawarar gana wannan mutum mai suna Kwamanda azaba wadda zai yi da na sanin zuwa duniya. Matsalar guda ita ce idan bata mallake fasaha ba, ba za ta iya kashe shi ba. Domin idan ta kashe shi, kamar ta yi wa kanta illa kenan. Ranki ya daɗe, ya za mu yi da umarnin da ya zo daga sama? Kwanaki 28 da aka bamu sun wuce. Ba kya ganin shugaba zai fusata idan ba mu kawar da wannan duniya cikin sauri ba? Laruri ta fi kowa sanin halin da shugabarta take ciki akan asarar wannan mutum-mutumi.
Domin ba za ta iya yin shiru ba. Wata guda da ya wuce babu abin da shugabar tata ta yi banda aiki akan wannan mutum-mutumi. Ko kaɗan ba ta bi umarnin da duniya asali ta bayar na rusa wannan duniya ba. Hakan ya sa har yanzu babu wani abu na musamman da ya faru, duk kuwa fa da cewa aiken Citadel ya riga ya ƙaraso musu. Kuma kafin Barhan ya bar wannan nahiya, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya buɗe ƙofofin Etigan ɗin yadda saƙon zai zo. Amma maimakon Munik ta mayar da hankali wajen cika umarnin da aka bata daga sama, sai ta manta da komai ta tara hankalinta a kan wannan mutum-mutumi da ke gabanta. Yanzu kuma ga shi mutum-mutumin suna narkewa a banza tun ma kafin ta yi amfani da su. Shi ma Barhan bai kashe Yunusu ba. A wannan nahiya ba mu da matsala. Cikin daƙiƙu kaɗan idan muna so za mu iya kifar da komai. To amma idan ba mu mallaki wannan fasaha ta kurkukun lokaci ba, komai muka yi a banza zai tafi. Munik ta ja dogon numfashi. Ko kaɗan ba ta yi tunanin ɗan abin zai ɗauke ta tsawon lokaci haka ba. Shi kansa samar da mutum-mutumin ba ta yi tunanin zai ɗauki sama da sati guda ba. To amma ga shi sun haura wata guda kuma a ƙarshe duk abin da ta yi ya ruguje. Ƙara samar da wasu mutum-mutumin ba zai yi aiki ba. Kashe kwamandan ba zai yi amfani ba. Ga dukkan alamu dai dole tana buƙatar taimakon wancan yaron da ya nemi su haɗa kai. Al'amarin Sadadal kuma a ƙarshe kawai Barhan za ta ɗora wa laifi tunda ya kasa kashe Yunus. Ki je ki sami Binan, ki ce masa na amince da sharaɗinsa. Binan shi ne yaron da ta gamu da shi a garin Abd bayan ta samu nasarar yanke ƙafa da hannun Abdin. Wannan yaro mai suna Binan ya nemi su haɗa kai domin ganin bayan Abdin. Ba ta amince ba a lokacin. To amma yanzu za ta amince tunda akwai alamun ya san abubuwa da dama akan fasahar kurkukun lokacin wanda ita ba ta sani ba. In ya zo daga baya idan ta samu duk abin da take nema sai ta kashe shi. A cikin wannan daji kuwa tuni Abdin ya kashe sama da mutum-mutumi 50. Bai gano haƙiƙanin abin da yake faruwa ba, kuma tabbas bai san dalilin da ya kawo wannan mutum-mutumi cikin wannan duniya ba. To amma tun da dai idan ya kashe su yana dawo da fasaharsa, hakan dama ce da ya samu mai kyau. Daga baya zai yi bincike a kai, amma a yanzu dai kawai kashe su ya sa a gaba. Duk iyakacin yadda ya tambaya baya samun wani abu daga bakin wannan mutum-mutumi. A ƙarshe ma sai ya fuskanci su ɗin fa ba su da wani bayani a kan rayuwarsu ta baya. Kamar dai mutanen garin Sarauniya Auriya ne, su ma ba sa tunanin komai sai abin da ya faru bayan sun tsinci kansu a cikin wannan duniya. Suna da shugaba guda ɗaya wanda har yanzu Abdin bai gan shi ba. Daɗin daɗawa dukkansu da shi suke kama. Yanayin izzarsu da ruhinsu duk na mutum-mutumi ne. Yana ji a jikinsa kamar aikin Munik ne, to amma kuma ba shi da hujja akan haka. Bai san ta yadda aka yi suka shigo cikin wannan duniya ba. Shin Munik tana da ikon shigowa cikin duniya kenan? Mutanen da ke rayuwa a cikin duniyar ba san da labarin duniyar da Abdin ya fito daga ciki ba, kamar yadda su ma na duniyar Abdin ba san da wannan duniya ba. Bai kamata a ce Munik ta san da kasancewar duniyar ba. Ya yi shiru cikin tunani. Yadda fasahar Nuhu ta ba shi dama ya shigo, haka za ta iya ba wa Munik dama ta shigo. Ya yi watsi da duk wani tsoro ya shiga kashe su. Matakin izzarsu ɗaya ne da na Abdin, to amma kuma shi yana da fasahar Nuhu da kuma garin Abd a bayansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙarar da duk wani mutum-mutumi da ke cikin dajin. Fasahar Nuhu.
80.3 a kan 19.7. Har yanzu dai daga labarin da allon da ke cikin tsarin ruhinsa yake bashi, tabbas akwai ragowar mutum-mutumin da bai kashe ba. Kamata ya a ce fasaha ta dawo matakin 90 a kan 10, kamar dai yadda take a baya kafin zuwan Munik. Ya bazama cikin daji yana nema. Kwana 7 yana abu ɗaya, to amma bai samu komai ba. Duk aljanun dabbobin da ya haɗu da su ƙananu ne, kuma babu wanda ya bashi irid a cikinsu na musamman. Idan fa yana neman irid, to yana buƙatar ya shiga zuwa daji na gaba. Sai dai kuma a halin yanzu tuni izzarsa ta yi ƙasa. Kuma duk ma wanda yake ƙoƙarin zuƙe masa fasaha tabbas zai fuskanci bai yi nasara ba. Hakan zai iya janyowa a ƙara kawo masa hari. Yana buƙatar ya koma garin Abd domin dai ga halin da ake ciki, domin kuma shirin ko ta kwana. Kwanansa 10 da tafiya kenan. Har yanzu bai kai a ce Tairen ko Shugaba Sani sun dawo ba. Juwaira za ta iya kula da garin in dai ba wata babban matsala ba ce ta faru. To amma duk da haka yana buƙatar ya tuna mata cewa a kowane lokaci wasu daga cikin gine-ginen garin za su iya ɓacewa, kuma ƙofar Echigan za ta iya bayyana a kan iska tana aman aljanun dabbobi. Bayan ɗan tunani ya kira ɗalasimi ya ɓace. A cikin ɗakin ya bayyana, ya tura Gimbiya Juwaira saƙo, ya tabbatar komai daidai yake tafiya, kafin dai ya tankwashe ƙafa ya shiga halwar izza. Bayan kwana 10 ya fito, da shi da Juwaira da Ranga da Cemu suka isa bakin ƙofar garin. Shugaba Sani yana tsaye a kan iyakar garin da dajin da ke bayansa tare da runduna ta aƙalla mutum 20,000. Mafi yawanta mutane ne gama gari a ƙasa da kuma cikin keken doki, sai kuma mahaya dawaki da suka kewaye su cikin kariya. Ga dukkan alamu Shugaba Sani ya yi aiki mai kyau. Abdul ya sako ƙasan katangar ya sa aka kafa masa rumfa a ƙofar garin. Sarakuna shida suka ƙaraso gabansa. Kowannensu yana cikin silke da kuma kambu na sarauta. Suka jera a gaban Abdin kafin su sauko daga kan dawakinsu su zube a gabansa. Sarki Bani na garin Suchan, Sarki Walo na garin Malumfa, Sarki Azul na garin Ind, Sarki Hubes na garin Ƙin, Sarki Masar na garin Sarma, sai kuma Sarki Kilod na garin Zin. A cikin kwana 20 kacal, Shugaba Sani ya samu nasarar janyo masa sarakuna har shida wanda a da suke ƙarƙashin daular Biyakis. Tabbas wannan gagarumin abu ne wanda ya kamata a jinjina wa shugaba. Ga dukkan alamu ba a banza ya zama shugaban makarantar Izza ba. Duk da cewa Shugaba Sani ya yi amfani da sunansa na kasancewarsa shugaban makarantar Ikon Sani, kuma hakan ya taimaka wajen jan hankalin wannan sarakuna da ma daular Biyakis baki ɗaya. To amma Abdin yana ganin akwai wasu dalilan wanda suka ƙara sakawa aikin ya masa sauƙi. Na farko dai, Munik da ruwan Zeba sun riga sun tashi hankalin dukkan daulolin da ke wannan nahiya. Hakan ya sa daulolin su ma ta kansu suke yi. Ba ma sa kula da halin da garuruwan da ke ƙarƙashinsu suke ciki. Domin da a ce komai lafiya yake tafiya, da zai yi wuya Biyakis su bar Shugaba Sani ya shiga ya janye musu mutane ba tare da sun yi wani abu a kai ba. Na biyu, tuni dai labarin garin Abd da sinadarin ki ɗin da ke cikinsa ya riga ya gama bazuwa. Hakan ya faru ne saboda dubunnan mutanen da suka riga suka shigo garin a wata guda da ya wuce, da kuma yadda Abdin ya nuna ƙarfin izzarsa wajen korarsu daga garin. Da dama za su ga cewa idan dai har Abdin zai iya yin haka, to tabbas baya tsoron Biyakis. Da ɗanɗaɗawa kuma tabbas suna buƙatar wannan sinadarin ki da ke garin.
Na uku, sun ga misali na zahiri ba na baɗini ba a kan abin da zai faru idan ba su miƙa wuya ba. Zuwa yanzu an shafe garuruwa sama da 10 wanda suke maƙwabtaka da su a da. Kuma wannan garuruwa da aka shafe babu abin da Biyakis ta yi a kai har kawo yanzu. Idan ba su miƙa wuya ba, haka za a shafe su kuma babu wanda zai ɗaukan musu fansa, hasali ma za su rasa komai su koma gama garin mutane. Wannan dalilai su ne suka samar da tsoro haɗe kuma da kwaɗayi a cikin ran wannan sarakuna da mutanensu. Suna tsoron hukuncin Abdin kuma suna kwaɗayin sinadarin ki da ke cikin garin Ab. Suna ganin cewa makarantar Izza kamar ikon Sani ta riga ta miƙa wuya. Dole ne su ma su saduda, kuma tabbas miƙa wuya a wajensu ba zai zama wani abun kunya ba a irin halin da ake ciki. Musamman ma kuma bayan da suka ji cewa aikin shekara 10 kacal Abdin yake so su yi masa kafin da ya ‘yanta su. Sarakuna suka gabato gabansa suka yi mubaya'a, kowannensu ya yi alkawarin izza kafin ya koma gefe. Sauran mutanensu da ke baya su ma suka zube a ƙasa kan gwiwoyinsu. Sama da shekaru 300 wannan garuruwa suna ƙarƙashin mulkin Biyakis. To amma a yau sun canza sheƙa. A duniyar izza, ƙarfi shi kaɗai ne abin da mutane suke ba wa muhimmanci, za ma ka iya cewa wasu ƙarfin kawai suke bautawa. Duk girman sarautarka, idan mutane suka gano wanda ya fi ka ƙarfi, a take za su juya maka baya. Abdin ya yi murmushi a ransa. Idan wannan mutanen suka shigo, izzarsa za ta haura shekaru 5,000 kuma garin zai ƙara girma a karo na uku. Duk abin da yake kan hanyarsa zai nutse a ƙarƙashin ƙasa kamar ma ba a taɓa yinsa ba. Tuni ya samu labarin fitowar Tairan da tawagar ikon Sani daga gida. A halin yanzu suna kan hanyarsu ta zuwa garin. Bai san a daidai inda suke ba a yanzu. Akwai yiwuwar idan garin ya ƙara girma ya haɗa da su. Saboda haka zai jira zuwa ɗan lokacin da za su ƙaraso. Abdin ya karɓi mubaya'a wannan dubunnan mutane, amma kuma ya nemi su zauna a bakin garin kafin a gyara musu gurin zama. Kwana 3 bayan wannan rana, tare da makarantar ikon Sani baki ɗayanta suka ƙaraso. Mutane ma'abota izza sama da 15,000. Duk da cewa tawagar da suka zo daga Biyakis sun fi mutanen ikon Sani yawa, amma kuma mutanen ikon Sani sun fi su yawan ma'abota izza. Abdin ya sa aka jera sau-sau. Kwana 13 ya yi yana karɓar mubaya'a yana kuma karɓo mutane suna shigowa cikin garin. Ka gayyato mutane cikin gari, ka sami izza shekara 52. Ka gayyato mutane cikin gari, ka sami izza shekara 31. Ka gayyato mutane cikin gari, ka sami izza shekara 88. Ka gayyato mutane cikin gari, ka sami izza shekara 105. Haka dai ya ci gaba da ganin saƙonni na ƙarin izza a kan allon tsarin ruhinsa. Duk lokacin da wani sahu suka shigo, ya danganta da adadin yawan mutanen da suke sahun da kuma ƙarfin izzarsu. Garin Abd zai kintata sannan kuma zai ba shi kyautar izza daidai da adadin abin da ya aikata. Bayan kowa ya kammala shigowa, Abdin ya sa aka rufe masa garinsa. Kamar yadda garin ya saba, daga zarar lokacin ƙarin girma ya zo, akwai wasu ranaku wanda babu wanda zai fita ko kuma ya shigo cikin garin. Na waje ba za su iya ganin garin ba ma, na ciki kuma ba za su fita ba. Abdin ya amfani da damar ya samar da sabuwar majalisarsa a garin. Tsoffin 'yan majalisarsa guda uku suna ciki. A yanzu kuma an samu ƙarin Muwad Sani daga Ikon Sani da Gimbiya Juwaira. Sai kuma sabbin sarakuna shida wanda suka zo daga Biyakis, su ma kowa an ba shi kujera a Wannan majalisa. Garin Abd ya cika tab da mutane. Ranar za mu dasa wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.